Ko me suna?
Sunana Ahmad Rabiu Hotoro.
Gashi na ganka a cikin scholarship board, ko me aka zo yi?
Eh, na zo ne amma domin a tantance ni akan scholarship wanda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kira akan dukkan wanda suke da first class da second class upper, domin su zo a tantance su. Wanda Allah Ubangiji ya kaddara yana da rabo, sai ya dace da samun wannan rabo mai girma.
A social media ka ji ko kuma a gidan rediyo?
A ko'ina na ji a social media, na gani a Facebook da sauran kafafen sada zumunta, sannan kuma na ji a gidan rediyo.
Lokacin da ka ji zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, zai ɗauki nauyin al'umma wanda zai fita da su ƙasashen waje, ya ka ji?
Ai wato na ji farin ciki mara misaltuwa, saboda wannan dama ce wadda dukkan wani wanda ya karatu ke neman ta. Ka san wani abin, yadda abubuwa suka riga suka canja yanzu, kowa yana buƙatar tallafi ta fuskar karatu. So wannan ba ƙaramin dama ba ce ga dukkan ɗan asalin jihar Kano wanda zai alfahari da ita. Kuma na yi imani ba ma ni kaɗai ba, da wanda suke da 2-1 ko first class, kai ko ma wanda ba su da shi, duk wanda ya ji wannan abu, in dai mutum ne mai son ci gaban jihar Kano, to dole zai ji daɗi ƙwarai da gaske kan wannan gagarumin ci gaba da ya tunkaro mu.
Ko me aka karanta?
Ni BSc Accounting.
Wani irin godiya za ka yi da shi kansa zababben gwamnan jihar?
To, wannan godiya ce da kuma fatan alkhairi. Da farko ina son yi amfani da wannan dama in gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa wannan hubbasa da ya yi domin ya ga ya taimaki 'ya'yan talakawa sun motsa daga matakin da suke zuwa na gaba. So wannan ya cancanci a jinjina masa, duk da dai wannan gado ne a wajen jagora kuma babansa, wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, domin wannan al'amari ne wanda ya yi mu ma a duk sun amfana. To mu ma yanzu wannan dama ta zo mana, muna fata Allah Ubangiji ya sa muna da rabo. Sannan kuma a daɗin daɗawa, ina masa fatan alkhairi da addu'ar Allah Ubangiji ya kare shi, ya kare wannan gwamnatin tasa da dukkan wani al'amari da zai tunkaro shi na cutarwa, Allah ya masa maganinsa. Kuma muna tare da wannan gwamnati, muna mata fatan alkhairi da Allah Ubangiji ya bashi nasara da ikon motsawa gaba 4 plus 4 insha Allah.
Ina godiya.